Sallallahu alaihi wasallam.
نعم، وتجرع الكأس الهمم.
Bar ma ga na ƙarshe da har dai ma cewa wai rai mutum zai fita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ya ji yana da rai har a ce za a cire rai duka wannan. Manzo Allah ya faɗi cewa mutuwa na da raɗaɗi. Ma ya juzu alal bashari, abin da yake halatta akan mutum dai duka.
نعم، وهذا كله ليس بنقيصة.
Ya ce ai ba aibi ba ne wannan, ba aibi ba ne a cikin sallallahu alaihi wasallam.
نعم، لأن شيئا
Kafin ka ce mu abu ai wato yana da aibi.
إنما يسمى ناقصا بالإضافة إلى ما هو أتم منه.
Wa akmalu.
نعم، وأكمل.
In kana so ka ce wannan abin na da tawaya, sai ka ɗauko irin shi ka gwada. Misali, sai ka ce ga Hamisu, ga Rabu, sai ka ce kai, amma ai Rabu ya fi kyau. To a nan shi kenan sai ya zama da ka tauye Hamisun kenan wajen kyau, ko ka tauye Hamisu, ko kuma ga dogo ga gajere, sai a ce kai, wannan ai ɗan guntu ne, ai wannan ba zai yi ba. To kaga an shi ga ɗan guntun ya zama tauyayye kenan. To in kana so ka ba zai yi yanzu ka zo ka ce kai, wane kyakkyawan mutum ne, sai ya ce maka ai gidan da ya fi shi kyau. Ai ka san bai iya magana ba, don ba abokin gwamawa ba ne. Amma ka ce gidan nan da kyau, sai ka ce ai wannan ya fi shi kyau. To yanzu ka zo da abokin gwamawa. To duk abin da yake za na jikin ɗan adam da wani halitta, ba wani abu da za a ce ga wani mutum na da wani halitta wanda wannan halittar ya fi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyau, babu shi. Har a ce na manzo Allah na da tawaya, babu shi.
نعم، من نوعه.
Kuma wani babban abu, manzo Allah ba gajere ba ne, ba dogo ba ne. Amma wannan malamai sun ittifaki a kai, komin tsawon mutum suka haɗu da manzo Allah, za ga manzo Allah fi shi tsawo.
صلى الله عليه وسلم.
Ba gajere ba ne, murabba'i ne, murabba'ul qaddi shine wato tsayinsa madaidaici ne, tsaka-tsaki ne. Amma in dai a ce wai bari a gwama ne, wane na da tsawo, duk abin da za a kuskura a ce bari a gwada da annabi, to sai ya kai mutum wannan abin. Wannan da ake so a gwada, ana so a gane da shi da annabi ya fi wannan, wato wa ya fi wannan abin mai kyau, sai kaga annabi ya fi. Ai kaga in ka duba kisar Rukana, wato wani shago ne a zamaninsa, mai ƙarfi ne, ɗan dambe ne mai ƙarfin gaske. Sai wasu shaidanu ko munafikai suna cewa ai wannan wallahi ko annabin da suke cewa na da mu'jiza, za su buga da shi sai ya kai shi ƙasa. Annabi na dambe ne? Banda abin ka ba wanda zaka fara dambe sai manzo Allah. Shikenan wata ran ko kaya kaya sai aka ce ai gashi, manzo Allah ce to tashi mu kokawa na wasa. Ana haɗawa ba Allah ya ije shi kamar ka cire hula ka ije a ƙasa. Daga shi ije a ƙasa, ba tiba shi da ƙasa ba, da ya so tiba shi da ƙasa ne har ƙasar sa ya huda. To saboda haka ba a cewa a gwada abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a, ba a haka. Allah bai yarda da wannan ba. Ko ta yaya kawai inda kaga Allah ya ce wa fi sanurihim ayatina fil afaqi fi anfusihim, wato sai Allah dukkan halitta sai ya nuna maka shi Allah ne, komin kafircin kafir, balle mu musulmai alhamdulillah. Duk kafircin kafiri sai ya yarda akwai Allah, don duk inda ya kai da bincikensa akan wani abu, zai je wurin da zai tsaya cak, binciken ta kulle masa. Daga nan ba zai iya gaba ba, sai dai ya koma baya. To gaban nan da ya kasa, to Allah kenan ya cimma Allah kenan, shi yasa ba zai iya wuce wurin ba. An fahimta ko? To ko menene, to haka a cikin manzo Allah duk inda zaka je ka dawo sai an haɗa ka da wata mu'jiza da dole ka yadda annabi ya fi ka kawai. Duk inda za a juya sai ka yadda ya fi ka. Yanda yake duk inda za a juya sai ka yadda Allah guda shirya ma talauci. Ma'ana wato inda gaske yake yi a ga maganar nasa ina yake, amma ba da kasuwa din sai ka zama talaka ba. A ga ba su arziki irin su Abdurrahman ibn Auf, ga su sai da Usman Ibn Affan, ai duk masu arziki ne kuma sun fi kowa son manzo Allah. Ba yawan nafila da yawan azumi yasa suka fi kowa kusanci da annabi ba, ƙarfin soyayya ne kawai. Daga nan ne suka ɓace na kusa da su wanda suka yi sahaba da wanda, balle mu kuma wanda muke can sahun ƙarshen. Amma alhamdulillah, manzo Allah na cewa lokaci zai zo, har yake ce sahabbai da ma a ce ku kai lokacin da za ku ga masoyana. Su yake ga musu sai.